To da alama dai wannan mata ta ƙuna akan abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya. To tun bayan ibtila'in da ya faru a Maiduguri, mutane da dama sun yi jaje akan abin da ya faru da su 'yan Maidugurin, musamman 'yan kusa da garin da ma faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Ita dai wannan mata da za mu sa muku cikakken bidiyon da ta yi a nan gaba, ta fito ta caccaki wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira da ma sauran shugabannin ƙasa na Najeriya. Inda ta fara da shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan cewa jajen da ya je ya yi wa mutanen Maiduguri ba na Allah da Annabi ba ne ba, siyasa ce kaɗai ta kai shi tare da shi da Aisha Humaira. Ta ce duk 'yan iskan da ya ɗauka ya je da su cikin Maidugurin suka yi waƙoƙi da bidiyo har ma da kwamadi, to ai ba wannan ne ya dace su zo su yi a Maidugurin ba. Sannan shi yanzu ba a cikin talauci yake ba, shi yasa yake yin abubuwan da ya ga dama a cikin ƙasar ta Najeriya. Tunda shi uwarsa yanzu haka tana cikin jin daɗi, ba ruwanta da talaucin da muke ciki. Ita dai wannan baiwa Allah ta dai faɗi maganganu kala-kala game da shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ma sauran mutane da ya ja su suka tafi yi wa Maiduguri jaje. Da alama da ita wannan baiwa Allah ta ƙuna, ranta ya yi matuƙar ɓaci a kan abubuwan da ake yi a ƙasar. Bayan ta gama caccakar shi Dauda Kahutu Rarara, ta jiyo kan ita Aisha Humaira, inda ita ma bata batta ba. Ta ce ita da take agola, ma'ana ita Aisha Humairan da take agola amma Maidugurin, ta ce ba ma haifarta aka yi a garin Maidugurin ba, haifarta aka yi a can wani garin sannan aka kawo ta garin Maiduguri ta rayu. Ta ce magunguna da su Aisha Humairan suka kawo wa mutan Maiduguri, to ai ba maguna suke buƙata ba. Ta ce ba magani suke buƙata a Maiduguri yanzu haka ba, talaucin ma da suke fama da shi ya ise su, da kuma tafka asara da suka yi a garin na Maiduguri. Haka zalika dai bayan ta gama caccakar ita Aisha Humairan, ita wannan baiwa Allah ta juya kan shugabannin Najeriya, inda ta ce shi kan shi ruɓaɓɓen shugaban ƙasar tamu bai cancanta a kan kujerar da yake ba. Kar dai na cika ku da surutu, ga bidiyon nata sai ku kalla. Amma kafin nan, don Allah idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.
Ana ta cewa arewa mu farka, arewa mu farka, wasu ma yanzu suka yi bacci, ba ma magana farka yanzu ake ba. In ba haka ba ta yaya wannan jahilin mawaƙin Rarara da wannan agolan Maidugurin agola, ai a kawo wani yaro ma daga wata jiha ya girma a wata jiha, wallahi masifa ne. Wannan yarinyar kowa ya san da cewa agola ne, ba haifaffiyar Borno ba ce. An yaye ta aka taho da ita ta zo ta girma a nan, amma saboda har yanzu kanmu bai gama wayewa ba, wai ai mana mutuwa da asara wanda gwamnati ma ba za ta iya maida mana ba, dan bata saba a yi dama ta maida ba. Saboda tsabar muna jahiltar kanmu, wai wannan jahilar agola da wannan dan gambaran mawaƙin wawa jahili, wai sai suka je mana da waƙa. Daman ba wani jaje, munafurci ne kai ku da siyasa, sannan kuma da ɗaukan hoto, ku ɗan tsoma kafan ku a ruwa, ai muku bidiyo, ai muku hoto, lokaci ɗaya sai ku zo ku fasta ku ce ai lokacin da ruwa ya ci Maiduguri ne da muka je ba su tallafi. Tallafin uban me kuka kai? Wani ya fito ɗan Maiduguri guda ɗaya da aka mai asaran gida na miliyan 20 ko 30 wanda aka bashi miliyan 1, ya fito ya magana. Ya fito ya ce an masa asara na miliyan 10 ko 20, amma gwamnati ta tallafa masa da miliyan 1. Wallahi ya fito ya yi magana, ko shi waye a Maiduguri babu shi. Kuɗinsu su aka bawa, su suka ci kuɗinsu, ƙarya ne. Wani Dangote ya ba da, wani ɗan Bayarabiya ya ba da, wani ɗan Babarbariya ya ba da, ma'ana Kashim da Tinubu. Duk ƙarya ne, kuɗinsu a gindinsu yake. Ban ga wanda aka yi ma asara kaso 10 aka bashi ɗaya aka bar tara ba, ƙarya ne. Duk wanda ya faɗa ƙarya ne. Ke kuma yar iska agola, ai ko banza Maiduguri ta miki rana. Ko banza an zo an yadda ke a Maiduguri kin girma kin ci arziki. Wai rabon Panadol, dan uban Panadol, ba a baka maganin yunwa ba, za a baka maganin jinya. Shin ita jinyar me ya kata in ba yunwa ba?
Wawa mai bakin gafiya, kai kuma bakinka da ya zama mana guba mu 'yan Najeriya. Bakin Rarara wallahi guba ne, duk abin da ka ambata kana da bakin baki. Kan bambakanka duka akan 'yan Najeriya ya ƙare. Duk abin da ka ambata sai ya kasance. Ka je ka yi rumfa kake bada magani. Tunda maita kake yi zanga-zanga, wawa jahili matsiyaci. Kawai ɗaukar hoto ka je, ɗan iska. Ɗaukar hoto ka je da kuma ganin uwar farkan naka Aisha. In ba gidansu ka je ka gaida uwarta ba, me zai kai ka Maiduguri da wata waƙa? Yan Maiduguri ku tashi, kanmu ya waye, mu gane wannan mutumin ba alkhairi ba ne, annoba ne a cikin mu. Ka ɗibi yan iska kawai kun je Maiduguri, banda comedy ba abin da kuke yi, wai kun je jaje, uban wa kai wa jaje? Wani talaka ya fito ya ce ga taimako da aka masa na miliyan 1 sakamakon gidansa na miliyan 20 ruwa ya tafi da shi. Wani ya fito ya ce matarsa ta rasu a wannan ambaliyar ruwan, ko yaransa ko makocinsa, amma an ɗauki diya 500,000 an bashi, ya fito ya yi magana. Wallahi babu. Kuɗi duka ƙarya ne, rubutu ne na banza da wofi. In ma kun bada gindinku ya ƙare kuɗin, mu ba mu gan shi ba. Matsiyatan tsiyata wa'yansu da ke da shi duk matsiyata ne, da ɗan gambaran da mai amshin gambaran duka matsiyata ne. Mu 'yan Maiduguri ku tashi kan mai waye da irin wannan jahilcin. Mutumin yana ɗaya daga cikin wanda ya sa mutane masifa a Najeriya. Ya yi waƙa ku ji daɗin waƙa da kiɗa, kawai ku je ku yi asarar ƙuri'a ku dawo. Baya cikin wahala. Iyayensa ba sa cikin wahala. Uwarsa ma za a ce dan shi da uwa aka san shi, da kuma ita yake ado. Babu wani wanda yake wahala a familinsa, amma mu muke sai a kanmu wahala. Muna biyo waƙoƙinsa, muna zuwa muna zaɓen abin da bai kamata ba. An je an zaɓo wani rubabban tsoho an ɗora akan karagar mulki. Tunda aka ɗora shi me ya kawo banda masifa? Wallahi kanmu ya waye, mu tashi mu farka, mu 'yan Borno haifaffun Borno mu tashi. Dan wannan ba wayewa ba ce, abun mu bai kai mu ga wayewa ba. Wallahi Rarara shigansa Maiduguri ba alkhairi ba ne, siyasa ce. Bai kamata ma ɗaya daga cikin 'yan Maiduguri wai ya tashi ya farin ciki da zuwan Rara ba. Me ya kai banda tsiya? Ba ambaliyar ruwa ba, ku faɗa min tunda aka fara Boko Haram, Cross, Kukawa, Monguno, Baga, Banki, Bama, Gubio, Malam Fatori, Baderi, Musari, Arinna, da ko'ina da Gamboru duka da kewayensu, Gajiram, Gajakarna, daga Gajiram har Gajagarna, Mafa, Marte, babu inda aka ce wai ga wannan an kashe masa rai an biya su kuɗin diya, babu shi. Sai ambaliyar ruwa? Ya ba za mu tuna baya ba ne? Ya muke mantawa da abin da ya same mu a baya? Taimakon me suka yi mana? Me suka taimaka mana da shi a rayuwarmu wanda yau dan an mana ambaliyar ruwa za mu sare za su ba mu wani abu? Sai dai Allah maida mana. Shi ya ɗora mana kuma ya ba mu ikon cinye jarabawa. Amma wannan ɗan iskan mai haƙori ɗaya akan ɗaya, in dai ana biye masa to za mu halaka. Dama mu 'yan Maiduguri ko hijira muka yi muka je wani gari, wallahi da kanmu muka dogara, kowa ya sani. Ba mu dogara da gwamnati ba, don babu abin da take mana. Local government nawa aka mai da mutane? Gwamna shi ya mai da mutane da kai, taimakon nawa ya ba su? A cikin kam na Gamboru da na Baga ya je ya bada 50,000 50,000, ya ce mata su saye katifa su koma gidan mazansu. Ga su can yunwa da talauci kamar zai kashe su a Bagan da Mangunon da ina ne. Yana zuwa yana bi ta kansu ne? Wai ya za mu dinga mantuwa ne? Ya za mu dinga mantuwa ne da abin da ya faru da mu? Saboda haka babu wani wanda zai taimaka mana in ba Allah ba. Kuma shi wannan ya ɗauki gaba ɗaya 'yan TikTok ya cika mana gari, kai kuma Ali Tallafi fuskanka kamar na jemage ɗan banza, kana zazzare ido kamar kaga annabin tsira, har kana ba shi hannu. Dukkan kuma yaudara ne 'yan iska, har ku masu neman tallafin Alin, har kai a baka taimako ka yanke rabi ka je ka ɗinka shadda, ba ka da aiki sai haka a rayuwa. Da haka kake, da haka ka fara, wallahi kai da kanka Ali, kai da kanka Ali Tallafi, yanzu abin a kai ka asibiti wallahi jini ma sai ka sha drip 5 ko 6, ruwa kuma wallahi ba a san adadin abin da zai tafi a jikinka ba, saboda kai da kanka mabukaci ne ɓangaren taimako. Wa za ka taimakawa? Duk fa ƙarya ce, dukkan ku kuke gyarawa. Yan iska, makaryatan banza, makaryatan wofi. Da shugaban ƙasan da mataimakin shugaban ƙasan da mawaƙin nasu Rara, duk durin uwarsu ba za a bari yan bura uba shegu. Duk wanda da bai raban da babarbaran ai shi yana jin Hausa Kashim din, in ma baya ji a faɗa masa, in baya ji ma ai yana jin Kanuri. Ngiri bara ba ta dai